Peace be upon you, my great viewers. Ina alfahari da ku masu kallon Malam International TV. Ina alfahari da ku masu kallon Malam International TV. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci ina kawo manyan baƙi waɗanda suka shahara a ɓangaren Turanci domin su ringa ba mu wasu kalmomi guda biyu ko guda uku su fassara mana, sannan su sa mana a cikin sentence. Yau ina da babban baƙo. Welcome to the show, sir.
Thank you.
I would like to allow you, zan yi so ka ɗan bani kalma kamar guda ɗaya zuwa biyu, ka samu ita cikin sentence, sannan a fassara wa ɗalibai. Bani kalma, sai a fassara min ita, sai a samu ita cikin jimla, sai a fassara min ita.
To, insha Allah. Kalmar mu ta farko a yau ita ce seclusion.
Seclusion. Okay.
Ga ta kamar haka a cikin sentence.
Masha Allah.
I shall seclude myself to memorize some verses of the Holy Quran.
I shall seclude myself to memorize some verses of Quran. To, kamar ya kenan zamu ce kenan?
Zan keɓance kaina don haddace wasu surori daga Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah. Kenan seclusion yana nufin kamar keɓancewa.
Sosai.
Keɓancewa domin ka yi wasu ko nazari ko karatu. Masha Allah. To, kalma ta biyu.
Kalma ta biyu ita ce compensation.
Compensation. Okay. To.
I am still waiting for my compensation.
I shall, haka ce ko?
I still.
I still, okay, I still waiting for my Compensation.
Compensation.
Okay, compensation. Okay, to a sa mana, a fassara mana ita.
Har yanzu ina jiran diyyata.
Okay, kamar har yanzu ina jiran diyata, ma'ana compensation ko compensation ko shi yana nufin kamar diya. So thank you very much. Thank you very much for watching Malam International. Bye for now.